Idan ba ku ganin Allah, Allah yana ganin ku ai. So duk inda kika je, duk lungun da kika shiga, duk saƙon da kika shiga, Allah yana kallon ki. Haka ne, ke musulman da kike nan, zaki je ki zauna baki ji tsoron Allah ba, kina zaune saboda kawai kin tafi wani gari, sai ki je ki yi zina. Ki dubi tsafta irin na musulma, ki dubi kima irin na musulma, ki je. Ina yi duk da yaran mu ƙanana, ina yi da mata. Yanzu mu duba Hindu binti Utba da za ta musulunta, da Annabi da aka ce duk wanda zai mubaya'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, banda zina, banda sata, banda waye, aka dinga jera musu. Hindu sai ta ji mamaki a matsayin musulma mace, a matsayin mace, bata musulunta ba lokacin fa, amma ta ce ashe mace ya za ta yi zina? Mace ya ba baiwa ba za ta yi zina? Ta ji mamaki. Amma yanzu dan san abun duniya za ki je babu tsoron Allah cikin al'amarinki, za ki je ki zina. Haka ne, za ki zauna a matsayinki na musulma, kin san dai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, man ata arrafan aw kahinan aw sahiran ko fasalahu an shay fasadaqahu an lam taqabbal lahu salata 40 yawman. Duk wanda ya je wurin wani boka ko wurin masani, ki taka ki je wurin ya faɗa ki yadda da shi, ba za ka karɓi sallolinki ba na kwana 40. Waye gaya miki an karɓi sallanki na kwana ɗaya? Sallanki da kike fafutuka ki samu ki tsira a kabari, shine za ki zubar da sallanki saboda wani boka? Shine za ki zubar da sallanki saboda wani mijinki? Ki zubar da sallanki saboda ƙawa? Ki zubar da sallanki saboda abun duniya? Ke wallahi tallahi hattara. Ki je kuma ko ya kamata ki gane salsalan bokanci, ya kamata ki gane salsalan bokanci, ya kamata ki gane wata bokanta yana karewa ne a maganin mata, kuma ba kya ganewa. Dole ki zauna ki taka tsantsan da irin wannan yanayin. Kin gane? Mun sani cewa mace tana buƙatar ni'ima a matsayinta na jazibiyatul mahabal. A jazibiyatul mahabal ɗinta tana buƙatar abu uku. Haka ne, tana buƙatar ɗumi, tana buƙatar ni'ima, tana kuma buƙatar tsukewa. Wannan shine jazibiyatul mahabal. Akwai itatuwa da yawa wanda in kika bi zaki san su, abinda zaki gyara jikinki da su. Sai wata ta ce miki ɗaga kai ki kalli sama kafin ki sha, ki karanta kul huwallahu kafin ki sha magani. Wata sai ta gaya miki ki juya baya ko da daddare ki tuɓe tsirara kafin ki sha, zai ƙara miki ni'ima. Wannan magani ne na lafiya tsakani da Allah fi kuma ki kama ki ce wai maganin mata, an cewa aka yi maganin mata hauka ne. Duk abin da aka ce miki in dai maganin mata ne sai ki, ba akwai tashin hankali ba kuwa? Mun gane wannan, bai zama akwai fitina maganin ba. To ya kamata ki gane, za ki je yau, ki je gobe, ki je jibi, ki je, sai ya ce miki maganin da kike so a miki ba sai kin shirya, sai da ni'iman da ni'iman ki za a hada a yi maganin, sai ki yadda. Daga nan sai ya shiga saduwa da ke. Mata nawa aka samu HIV? Mata nawa suka haifi unwanted children, yaran da ba sa cikin society? Mata nawa aka haifa? Mata nawa suka haifa a iska yanzu a bayan gari saboda rashin yadda da kaddara ta Ubangiji, wanda yara daga nan Sabon Ƙauren ma ba za a rasa ba suna wurin da yawa ba, da yawa ko wallahi, saboda yadda da kaddaran Ubangiji, ko ba ka bane? Kuma a matsayinki na musulmi, musuluncinki ba zai taɓa cika ba sai kin yarda da kaddara, abu mai kyau da mara kyau kin san daga Allah ne. Sai kin yarda da wannan. Kin je kin yi aure, kin sha wahala, kina gani ba yana daga cikin kaddaran ki bane. Wata in zaki aure 10 haka zai faru. Yanzu a bayan gari, Hisba da suka yi research, Hisba da suka yi research, sai da suka samu ƴaƴanmu da suka haifa shegu, wallahi sun fi 500. Yanzu ana sayar da jariri ₦100,000, a sayar da jariri ₦100,000. Yaran shegu sun fi 500 suna zaune a wurin. Wasu zaki gansu yara ne ƙanana, wasu zaki gansu matasa ne, wasu zaki gansu tsaffi ne ma. Wallahi zaki gansu tsaffi ne, ba wai ba fa duka yara ne fa a bayan gari fa. Wallahi wata in kika ganta ta hayyafa yara, ta gama, ta ajiye, ta kuma koma bayan gari tana zama. Ashe idan kika sa ikhlasi, komi kika yadda cewa Allah ne yake yi, kin ga Allah ya taimake ki. Matukar zaki don Allah, wallahi zaki nisance shedan. Matukar zuciyanki zai shiga don Allah, kin san in an samu daga Allah ne, idan ba a samu ba daga Allah ne. Mun gane wannan? In kika yadda da wannan, zuciyanki ya kwanta da wannan, wallahi kin zauna lafiya. Kin san zaki tashi a cikin watan Ramadan zaki roki Allah, kin san ubangijin da ya halicce ki tun kina digon maniyi, kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki rai, kika zo duniya. Kin san tunda Annabi Adam baya nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan, kin san ko ba jima ko ba daɗe, ni bana nan, mu ma bana nan, ba ma nan. Mun gane wannan? Ya kamata ki yarda da wannan. To rashin yadda Da ikhlasi, ba ma tsarkake ayyukanmu zuwa ga Allah subhanahu wataala, yana da cikin abin da yake ja mana shedan, muke kwanciya da shedan, mu tashi da shedan. Wannan shine. Abu na biyu, yawan surutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ku falaika haza, mu kiyaye harshe, mu kiyaye harshe. Mun gane wannan? Mu kiyaye harshe, eh, mu kiyaye harshe. In mun zamanto masu kiyaye harshe, to za mu tsira daga abubuwa da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa mutum laifi, ya isa mutum laifi, duk abin da ya gani sai ya faɗa, duk abin da ya gani sai ya faɗa. Ya isa mutum laifi. Daga wannan kana ta faɗan wannan, dole ka yi ƙarya, because an riga san ki da labari. Idan muka duba, mu duba example ɗin social media, mu duba example ɗin social media. Kina so ki creating content always, kullum kina so ki creating content. Na zo nan gurin na gan ku, sai in ɗauki hoto, in ɗauke ku hoto. Muna ganewa? Sai in ɗauke ku hoto. Idan na ɗauke ku hoto, sai in je abin ya faru bai faru ba, in ce in haɗa ƙarya. To kullum ina son content, ina son content, dole a haɗa da ƙarya. Mun gane wannan? Amma if you mind your business, in kika minding business in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kufa alaika haza, wallahi zaki kiyaye daga sharrin shedan da yawa, musamman na harshe. An ce magana zarar bunu, in ya fita baya komawa. Wani lokacin daga magana ya fa magana kankani zaki zai kai ki prisons. Magana kaɗan zaki, wallahi zai kai ki prison. Daga an yi faɗa tsakanin kishiya da kishiya, wallahi sai kin gani yana gaddaranta za ta yi mummunan zazzaɓi, sai ta yi zazzaɓi. Ke kuma kin ce za ta girba, ki kuma faɗa da wani nufi ba wallahi, amma zazzaɓin da ta yana cikin kaddaranta. Ita kuma ta ce dama rana kaza kaza kin ce zan gani, makota duk sun shaida, an kai ki an baki a prison saboda kin faɗa magana da ba shine ba. Idan ya zo ya faɗi akan ka'ida za ta mutu, sai a zo a ce ta mutu. Su ma ba su yarda da kaddara ba. Ke ne kika faɗa, kuma kin faɗa, da baki mummunan furci ba, da baki kai kanki haka ba. So kin ga kiyaye harshe is very important. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Sa'annan a cikin abin da ya kamata ki sani shine riƙe zikirin Allah. Mu zamanto muna koyawa kawunan mu zikirin Allah. Muna zuwa islamiyya. Yanzu gashi mun zo nan gurin, muna tsaye, muna zaune a cikin masallaci Ramadan. Da bayan Ramadan za a ce mu taru haka, wallahi ba za a iya taruwa ba. Bayan Ramadan in aka ce a sake taruwa haka ko, ba za a iya ba, saboda kina fama da tuyan kosai kaza kaza. Domin shedan zai hana ki, zai ci to ba an yi na Ramadan din ba, sai kin zo kuma yanzu me zaki? Sai a kora ki. Muna ganewa? Tun da Annabi sallallahu alaihi a komai sai da ya koya mana ambatan Allah. Wannan ya gaya kina da makiya, makiya da mutane da aljanu kina da su, da mutane da shaidanu kina da makiya. Wannan ya kamata duk ki sani. Duk abin da zaki ɗauka, matuƙar zaki bismillah, matuƙar zaki bismillah, kin tsira. Kina ambatan Allah, bismillah, duk abin da zaki bismillah. Ƴaƴanki kin koya musu bismillah. Wuta wannan in zaki kunna ki bismillah, shedanu na zama akan wuta. Wannan socket da kike gani, wani lokaci sai kiga an yi gobara, a rasa yadda gobaran ta fito. Haka ne? Duk abin da zaki ɗauka, kwano, komai zaki, in kina bismillah, Allah zai taimake ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana hatta ganin madubi, ya koya mana addu'an ganin madubi. Wani lokacin idan ba ki addu'a na ganin madubi, ko ba ki addu'a, ki dinga a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq in zaki kalli madubi. Mun gane wannan? Now idan kika zo kallon madubi, wata rana ke ne mai sharrin. Ke karan kanki da zaki kalla madubin, ke ce zaki, idanunki ne za su yi wa kanki sharrin. Wallahi idanunki ne, kina da guba a cikin jikinki. Idanki ne za su kalla madubin kuma su mayar miki da guba cikin jikinki saboda babu addu'a. Mun gane wannan? Ƴaƴanmu so nawa suke shiga bayan gida su yi addu'an shiga bayan gida, su yi addu'an fita daga bayan gida? Guda nawa suke yi? Wasu ba za su. Kina zaune za ta shiga bayan gidan ta fito. Uwa uba, yarinyar ki za ta shiga bayan gida ta fito, tsarki ma bata iya ba. To ke uwar ma baki iya ba, balle ita. Kina zaune a gida, gidan haya, jikinki a buɗe, kowane namiji zai ga jikinki. Kar masu leƙe su ji labari, ki ta buɗe ƙofa kina leƙen waje, maza suna kallon ki, ba abin da ya dame ki. Sai za a zo, wa za ki yaudara? Dama ba don Allah kike yi ba. Kina cikin ɗaki da mijinki ana faɗa, kowa sai ya ji. Muna ganewa? An zo kin yi addu'an, kin yi azkar ɗin shiga bayan gida, kin yi na fita daga bayan gida, na shiga gida a riƙa yi, na fita gida a riƙa yi. Idan za ki kwanta bacci, na faɗa ki karkaɗa gado a yi. Ƴaƴanmu a riƙa bin su a ga yanda suke kwanciya. In sun ɗan data, ki yi alwala, su yi alwala kafin a kwanta. Duk a nemi tsari. Mun gane wannan? A nemi tsari. Sannan Mu sani, mu ji tsoron Allah. Allah yana cewa inna sam'a wal basara fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya yake raya, dukkan su abin tambaya ne. Kin san za a tsaye da ke ranan da za a tara mutane, mala'iku da aljanu, kina gaban Allah subhanahu wataala. Ranan da za a yi tonan silili, kin shiga ɗaki kin ɗauki waya kina biyan wa kanki buƙata. Ki shiga ɗaki ki ɗauki waya ki ta biya wa kanki buƙata ke kaɗai, ki abubuwan da ba shi ne ba. Wannan wayan ta da kuɗin ki fa kika ɗauka kika sai masifa. Ki ɗauki, kin sai wayan da kuɗi, kin sai data da kuɗi, kin kuma ɓata idonki a kallon banza. Kin ɓata idonki a kallon banza, kuma an jima ki zo ki damu mutane, masifa ta same ki ta bibiyar mutane. Mun gane wannan? So nawa kike karanta Alkur'ani a gida? Yanzu a nan da yawa da yawa iyayenmu da mu kanmu muna nan gurin bata iya karanta Alkur'ani ba. Daɗin musulunci shine ba sai kin iya karatun Alkur'ani ba, in dai kina koya, kina dibi dibi, kina wahala, duk lokacin da kika ɗauka kina wannan wahalan kafin ki hada da ƙyar ɗin nan, kina koya, ana baki lada. Duk yanda kika yi, in dai kina yi don Allah ne, wallahi za a baki ladan sa. Ba wai sai ran da kika iya ba fa. Kin ɗauki Qur'ani kina ta al an ce mu hada alif wa lamun al hamdu, kina ta fama, kina ta ƙoƙari. Wannan da kike yin nan kullum yake baki wahalan nan, ana baki lada a kansa. Mun gane wannan? Ki riƙe Alkur'ani, ai ta karatun Alkur'ani, ana ambatan Allah yanda ya dace. Mun gane wannan? Allah ya ce wal zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Zikirin Allah shine babba. Allah subhanahu wataala ya san abubuwan da ake sarrafa, abubuwan da muke yi. Ko ai ambatan Allah shine babba. Bara ki zauna ba ke ba istighfari, ba salatin Annabi, ba hailala, ba komai, ba ki ambatan Allah cikin al'amarinki, sam ba zai yiwu ba. Matukar kina haka, to ba ki da wurin zama sai da ke da shedan. Wallahi matuƙar a rayuwarki babu ambatan Allah, ki rubuta ki ajiye, mataimakinki a rayuwarki wallahi shedan ne. So akwai matsala. Ya kamata ki riƙe wannan, ki riƙe ambatan Allah in all places. In all places. Ki gyara tsarkinki. Idan baki da tsarki fa baki da alwala. In baki da alwala fa baki da sallah. Dole ki gyara. Wani sutura ne yake isa ki yi sallah, ki ibada? Dole ki gyara. Daga kan yaran ki kanana, ki gaya musu, yara sun anguwa an fiye zagi, a kutuntuma a shar, a yi waye waye, kira su su tsarkake harshen su. Ƴaƴanki nan da kika rena, wata ran zaki zo ki mutu ki bar su. In kika zo kika mutu kika bar su, za su zo su yi aure, baki gyara halayenki ba, ba su ga halayya na gari a wurinki ba. Mun gane wannan? An zauna yara sun samu matsala, mu duba mu gani. Daga jarabawa ya same ki, yarki ta kai shekara 20, 23, 27 ko 30 bata yi aure ba, hankali sai tashi. Ce miki aka yi dukkan mu kaddaran mu ɗaya ne, dole sai mun yi aure a shekara 18? Eh, to me yasa ba mu yarda da wannan ba? Me yasa ba mu yarda cewa eh, kaddaran ki na aure daban, ni ma nawa daban? Me yasa za mu ce tunda ta yi aure shine sa idan da rashin yarda da Allah yi? Eh, kuma kina roƙon Allah ya bata mijin aure na gari. Wataƙila duk masu zuwan nan su tafi, su zo su tafi, addu'an ki ne a matsayin ki na uwa Allah yake karɓa. Wayannan ba mazan kirki ba ne, idan ta aure su za ta tafi ta je ta dawo, akwai tashin hankali. Me yasa zaki ce dole dole sai ta yi aure? Ba za ki dogara ga Allah ba, baki yadda da sallan ki ba, baki yadda da askar ɗinki ba, baki yadda da komai ba, baki yadda da shi ba. Za ki buɗe baki sai ki fara cewa ai ni kam abin da ya fi damuna a rayuwa shine yar wacce ta yi aure. Kin sa musu hasada. Yar wacce ta yi aure, yar wani ma ta yi aure, yar kaza, ni yarinyar nan kaza kaza, ina ganin aljanu ne. Haka kawai siddan ki manna mata aljanu. Daga nan sai a ce ga wani can a can ya zo, ki fara ɗaukan yarinya, haka zai kwanta da yarinyar ki, ya lalata miki rayuwar ya, ya lalata miki rayuwar ya. A barki da ke da yarki, yau kina yawon asibiti ana ta zubar da ciki saboda baki yarda da Allah ba. Kuma ba wannan ba, idan wannan za ta yi aure a shekaru mai yawa, wallahi akwai wacce za ta mutu har ta koma ga Allah ba za ta yi aure ba. Haka ne, har ta mutu ta koma ga Allah, ita Allah bai rubuta mata aure a duniya ba. Ya zaki da ikon Allah? Ya zaki ga in ta riƙe mutuncinta, ta riƙe kimanta, ba ta yi zina ba, kika yi mata tarbiyya na gari, yarinyar kika dora ta kan alkhairi, Allah ba zai bata aljanna ba? Ba zai bata aljanna ba? Saboda haka ki sani cewa in kika tsaya inda Allah ya ajiye ki, wallahi kin huta. Abin da ya biyo ba shine cin halal, shan halal. In dai za mu riƙe halal, mu ci halal, mu sha halal, to wallahi za mu nisanta daga shedan. In dai za mu ci halal, mu sha halal, mu ɗora ƴaƴanmu da mazajen mu akan halal, za mu tsira da mutuncinmu. Mun sani Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, haram masifa ne, haramun masifa ne. Yana da cikin bala'in da yake bibiyar mu yanzu a duniyan nan. In an ce miki haramun ne, all aspect, zina haramun ne, ba haramun ba ne? Luwaɗi haramun ne, maɗigo haramun ne.
Haka ne? A zo ki ci abin da ba naki ba ne, ki ci riba, haramun ne. Haka ne? Duk waɗannan abubuwan da zaki tsawa ki yamutsa su a cikin society. Yanzu a cikin mata nan da yawa muna nan, mijinki kin san wallahi barawo ne, wallahi barawo ne, kin sani duk abin da yake kawo miki. Agwagwan anguwa in ya bata, mijinki ne ko yaronki. Kajin anguwan ya bata, mijinki ne ko yaronki, kin sani sarai, amma yana kawo miki, sai ki sa buhu ki ɓoye a ƙarƙashin gado. Ke ne shugaban barayin unguwan Sabon Ƙaura. Ba ka ake yi ba? Ke baki taya su da addu'a ba, baki nemi hanya in aka kama shi, yan sanda suka kama shi, kin san at least an rage wasu ɓata gari a unguwa. Wataƙila yaron kin nan shine yake bibiyar mutane ya je ya yi musu abin da ba shine ba. Amma ke maimakon ki zauna ki tara mutuncin kanki, at least kin taimaki mutane 1000 a Sabon Ƙaura. Ba za ki yi wannan ba fa, ba za ki yi wannan ba. Kin gwammaci ya ta kawo muku haram kuna ci. Kuma kin fi kowa sani. Daga an yi magana sai ki ce mu dai an tsane mu, sai a ce mijina kaza. Kin sani kuma yana kawo miki, kuma kin san haramun ɗin, kina bibiyan bayansa. Mata magabata, mata magabata abin da suke yi shine idan mazajen su za su ta kullum sai sun tunatar da su Allah. Guda nawa kike zuwa masallaci, kike zuwa islamiyya, kike tunar da mijinki Allah? Guda nawa mata muke tunatar da mazajen mu Allah? Guda nawa? Mijinki in ya fita zai tafi nema, in ya fita zai tafi nema, tsayar da shi. A baban wane za a fita da to Allah Ubangiji ya ba da sa'a, Allah Ubangiji ya baka halal, Allah ya raba ka da haram, Allah ya tsare ka. Ka san rayuwar nan za mu yi haƙuri da yunwan duniya, amma wallahi ba za mu iya haƙuri da azaban jahannama ba. Allah ya baka halal. Haka mata magabata suke yi, haka mata magabata suke yi. Ba kawai ki fara waya, ban ga komai ba har yanzu, baki san yaya ba. Ga wata matan babu tausayi a cikin al'amarinta. Ke ba za ki koyi da Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda ba? Ba za ki koyi da Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda ba? Wani irin koyi zaki da Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda? Nana Aisha, Nana Aisha, ku duba Nana Khadija, ita ta ɗauki kuɗinta ta taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta taimaki Annabi sallallahu alaihi, ta taimaki musulunci. Idan kika fara ƙara kuɗin cefane ko ki ba wa miji ki taimake shi, da kanki aka fara. Mata wanda aka ba su aljanna masu daraja, first class women, sun taimaki mazajensu. Ke bai ba za ki ba? Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, an aure ta. Nana Aisha babanta multibillionaire ne, babanta mai kuɗin gaske ne, baban Nana Aisha, Allah ya ƙara mata, Sayyidina Abubakar. Kowa ya san Sayyidina Abubakar mai kuɗi ne, amma tana ba da labari akwai lokacin da ta zauna a gidan mijinta shekara wata 3 zuwa wata 4 ba su ɗora abinci ba, daga ruwa sai dabino suke ci. Ke yanzu kin yi saki na sati? Kin yi saki na sati? Wallahi ba za ki ba, ba za ki. In kuma za ki na sati, in kuma za ki, abin da nake so ki gane, muna magana yi don Allah yi. In kuma kina so in kuma kika yi ko, to unguwanku karkab yana wucewa tukuna ce sai ki ga shi kamar wani mijin kirki. Nan ciyarwa baya iya yi, duk unguwa sai an san bai ciyar da ke na sati ba. Ko ina sai an san bai ciyar da ke na sati ba, saboda ba don Allah kika yi ba, ba za ki kuma rufa masa asiri ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rufa ma wani asiri, Allah zai rufa masa. Duk wanda ya rufa ma wani asiri, Allah zai rufa masa. Kuma wannan abin da kika yi, baki san abin da Allah subhanahu wataala zai rufa miki asiri da shi ba. Ke da Allah ya baki, yanzu misali mijinki sai Allah ya hana shi, sai Allah ya buɗa miki. Ke dabaran ki ne Allah ya buɗa miki? Dabaran ki ne da ki je kina yawon zinace zinace, ko ki je kina ta roƙo a waje, sai Allah ya baki dan ki rufa muku asiri. A gidanku yanzu ka baki ɗan zuri'ar ku karkab, ki duba ki gani. A zuri'ar ku karkab, idan kika duba zuri'ar ku karkab, ki duba zuri'ar ku, wallahi ko a ƙauye ne akwai a dangin ku wanda ya fi kowa kuɗi. Haka ne? Ba a taɓa yin zuri'a family guda ɗaya da babu mai kuɗi a ciki ba. Wannan mai kuɗin yana symbolize dukkan family yake tsayuwa. Kina nan ke mata kin hana mijinki taimako, ƴan uwan shi in sun zo kina hararan su dan Allah ya ba ku kuɗi. Ba shine ba? Ai ta yi. Zan yi magana ne akan Sayyidina Abubakar dazun, akan maganan halal ko akan maganan halal. Sayyidina Abubakar lokacin yana Amirul Muminin, kullu yaumin idan gari ya waye akwai wani bawan shi wanda yake kawo masa abinci ya ci. Bawan zai fita zai je nemo abinci ya kawo mishi. Duk ran da ya kawo mishi abinci sai ya tambaye shi ina ya samu. Duk ran da ya kawo abinci sai ya tambaye shi ina ne ya samo abincin. Sai ya mishi bayani ga inda ya samo abinci. Kullum sai ya tambaye shi ina ya samu abinci, ya ce ga inda ya samu abinci. Ana nan ana nan, ranan sai kawo mishi abinci sai ya cinye. Sai na baka Allah sai shi dan ya mantashe shi, bai faɗa, bai tambaye bawa inda ya samu abinci ba. Sai da ya gama ci tas sai ya tambaye shi bawan, ya ce masa, ka saba tambaya na ya Amirul Muminin, ka saba tambaya na duk lokacin da na kawo maka abinci zaka tambaye ni a ina na samu, amma wannan na kawo baka tambaye ni ina ne na samu wannan abincin ba.
Sai ce wallahi da manta. Sai ce amma yanzu ina tambayan ka, ina ka samu? Sai ce lokacin bai musulunta ba, ya taɓa yi ma wasu bokanci, irin aikin bokanci ne musu bokanci, aikin ya ci amma ba su biya shi lokacin ba, yanzu ne suka biya shi, shine ya ɗauki kuɗin ya siya masa abinci. Sai na Abubakar da ya sa hannu a baki ya dinga ƙwaƙulo amai, ya dinga ƙwaƙulo amai, ƙwaƙulowa ke idan sana ja. Sabai da suka kusa da shi suka ce, ya amir mumini, ai wannan ya isa haka. Ya za ce mishi ya isa haka. Ya ce idan ƙarshen loman da zai fita shine zai sanadin rayuwarsa, gwara ya mutu da ya tafi da loman haram. Loma ɗaya na haram, loman haram yake fitarwa da shi. Ke ku kin ci ya fi, kin ci dubu sai ceto. Allah, kin ci dubu sai ceto. Ki zauna ke na haram ɗin ma ki ce mu haɗa a lahira. Ba ka ke ba, ki je ki ci bashin mutane, ki kai ta gidan boka a rufe mata baki. Duk inda kika je karɓan baki, ke naki asirin shine duk inda kika je zaki karɓa bashi, dole a baki, shine asirinki. Eh, sosai sosai kuwa. Ta je wurin boka a bata, yanda barayi suke zuwa, ba bokaye ne suke musu sihiri ba? Ba bokaye ne suke musu sihiri ba? Su bata haka ne, su haka ne yanda ake zuwa je a yi sihiri. A bindiga ba zai ci mutum ba, kaza ba zai ci mutum ba, kaza ba zai ci mutum ba. To haka ne, ke ma kina zaune a gida, kin je an miki wani kulumboton, kin kama, sai ki kama hanya ki je, duk abin da kika faɗa, duk abin da kika faɗa dole a baki bashi. In an ɗauko bashin nan an baki, baraki gaba baraki baya ba, baraki gaba ba. Ke ga ba sallah saboda yawon biye biyen bokaye, ga zalunci, ga zalunci. Kuma a yi magana baki da kunya saboda baki san Allah ba. Kin san da yawan ba mu san Allah ba. Da mun san Allah, mun san waye, wallahi wani abu in an ce mu yi, wallahi ba za mu yi ba. Amma rashin sanin Allah shi yasa har zaki kalle ta kice ke ma da lahira. Ke ko kabari aka baki da shi aka binne ki, ba za miki hisabi ba. Kin san masifa ce. A barki a kabari, a kai ki bayan gari, a tona ramin kabari, wallahi a binne ki babu hisabi. Zafin kabari kawai ya ishe ki. A barki, ba wani mala'ikan da zai tambaye ki komai. A barki kawai a bayan gari kawai ki mutu, wallahi kin san kawai kina cikin bala'i. Balle mala'iku, la yasuna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yumarun. Ba sa sabawa Allah abin da Allah ya umarce su, ba sa sabawa. Ki je kuma ki shiga uku a wurin, a danne ki, a matse ki, ki shiga uku. Ba wanda kuma ya san me kike ciki. Ƴan duniya ba su san me kike ciki ba, ke ma ba ki san me suke ciki ba. An raba ku, kin fara wani rayuwa daga ke sai halayyanki, walau khairan walau sharran, babu ruwan Allah. Wannan ba masifa ba? Eh, baki gyara kwanciyar kabari ba, ana neman guzuri a duniya, ke baki gyara guzuri ba, ba ki da guzuri, ba ki da guzuri. Gulma ya cinye guzurinki, gulma ya cinye sallah, gulma ya cinye azumi, gulma ya cinye sadaka, gulman ki komi ya cinye. Ba kya tunanin wannan? Ba kya tunanin wannan? To tun yanzu Ramadan yanzu wasa gaskiya muna 15. Wallahi billahi cikin masallacin nan akwai masu tafiya yau da daddare. Idan Allah ya ga, eh, kina mamaki ne hajiya? Akwai mamaki ne? Kin san da zaki mutu ne? Na san da zan mutu ne? Na sani ne? Sai ki ji kaman wasa. Sai ki ji kaman wasa. Dole za a tafi kafin Ramadan ya kare, ba mu san nawa za su tafi ba. Mun san nawa za su tafi? Ba mu san nawa za su tafi ba. Abin da kike so kike yake gaban ki shine ki gyara halayyanki tsakaninki da mutane. Kullun na faɗa, tsakaninki da mutane, ƙawarki ne kin ga kin bata mata, ku yi sulhu. Mijinki ne, ku yi sulhu. Iyayenki ne, ki yi sulhu. Ma'abota da kuke yin kasuwanci, ku yi sulhu. Ki tabbatar da zuciyanki ya natsu, baki da sharrin kowa a kanki. Wallahi it is important, it is important. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ki sani cewa, ki duba ki gani, idan za ki da daddare, abin da yake hana mutane da yawa bacci, sharrin su ne yake hana su bacci da daddare. Sharri shine yake hana mutane bacci. Ki ji wallahi na kasa bacci, sharrin ki ne yake, majority sharri ne yake hana ki bacci. Kin karɓa bashi yafi ƙarfin ki, kin je boka ya ce ki je ki kawo kaza, haka ne? Kina so ki nema barbaɗe ki sawa miji, ki rasa dai, haka ne ko? Kina tunanin me zaki wannan, kina tunanin makociyarki hasada zai kai ki lahira. Kina gani Allah ya sa ta buɗe shago, Allah ya sa albarka a ciki, tana tai, tana tai, tana tai, walwala haɗa ki bacci. Magana ɗaya kice, baki ga maman Bosa ba? Wallahi tunda Allah ya buɗa mata, ke baki da aiki sai maman Bose. Baki da aiki, magana ɗaya biyu maman Bose. Kin gagara kice ke kuma baki san baiwan da Allah ya miki ba tsakaninki da Ubangiji ki, wanda ke clear ne, wataƙila baki sani ba, wataƙila baki san irin tsakaninki da Ubangiji ba, amma kin gagara nutsuwa. Ba haka muke yi ba? Haka muke yi. So dan Allah ki yi ƙoƙari a matsayinki na musulma ki kiyaye irin waɗannan abubuwa. In kika kiyaye, za ki zauna lafiya. Amma matuƙar baki kiyaye ba, ki rubuta ki ajiye, akwai matsala. Matuƙar baki kiyaye ba, wallahi akwai matsala.
Mun gane wannan? Sai akwai abin da ya biyo baya kuma, shine ko istighfari. Istighfari. Kin ga istighfari? Kin ga istighfari? Idan kika riƙe istighfari, duk abin da kike nema Allah zai baki. Istighfarin kuma ba istighfari irin kin san kowa da irin yanda yake istighfari. In kina istighfari, kina ji a ranki cewa eh, kina neman gafaran Ubangiji. Yanzu Ramadan yana zaune a nan gurin, kina zaune yanzu kuna kallo na, zaki ta istighfarin ki. Sai ki ta istighfarin ki. Kina wanke wanke kina istighfari. Kina sharan ki kina istighfari. Kina gyara gado kina istighfari. An yi magana ɗaya biyu kafin a yi da yawa, magana bai shafe ki, a wacce kin zo ne kaza kaza. Magana in zo kin ga za a shiga magana wani shi zan yi girki da Allah ya guri. Kullum mutane suna cewa suna mamaki ni ba za ki zo gidana ba. Ba za ki zo gidana, ina da abin yi wallahi in zauna mu hira da ke ba, ba zai yiwu ba. Idan zan bar ki a falo ki zauna a wurin, zan ce da Allah bari dafa abinci. Bar kin san wata ko saboda tsabaragen rashin tsari, sai ta zo lokacin abincin mijinta ya ta dafa, sai ta zauna a ci gaba da hira a cinye awa ɗaya. Ba ta zo wurinki ba ne, ba ta ruwa ta sha, ina zuwa dama ina dafa abincin, jira ni da Allah ta zauna. In ta ga ta zauna ita kaɗai ta gaji, za ta fi. Mijinki ya dawo daga, eh wallahi za ta fi. Ba za ki iya ba. Ba za ki iya ba. In ba alkhairi ba to za a zo da ya ta maganar mutane. Ba za ki wa tufkar hanci ba. Mijinki ya dawo. Amaran yanzu kina zaune pi pi pi, sai ga miji ya dawo, sai ki je ki ajiye mishi abinci ki dangwala, ki zo ku ta magana. Batta ga fa aljanna ya dawo. Aljannan ki ya dawo. Sai ki ce da Allah ina zuwa, ki je yau in ta zo kika ga bata kula ki ba, gobe za ta yi da Allah ki ina so in zo kaza kaza, to eh na baki minti 15 ki zo kaza kaza. Ta san kina da limitation, kina da lokaci. Ga wata can sai bacci take, tunda muka zo tana ta bacci. Ga ta can bayan ku. Ke ne ke, eh ke sai bacci. Ina ta kallon ki tuntuyi bacci. Yanzu da zan tashe, eh ke da ke da ke ke ke. Ina kallon ki ai tunda na zo bacci kike yi. Bacci. Muna duka mu bacci muke ji. Mun gane? Aha. Alamun da yake nuna mutum ya fi ƙarfin shedan shine yawan istighfari. In kina yawan istighfari, to da ikon Allah kin fi ƙarfin shedan. Ki yawaita istighfari. Muna ganewa? Wata rana an taɓa zuwa an samu Hassan al-Basri. Da aka samu Hassan al-Basri, wasu sai su zo su ce musu wallahi haihuwa ne ya gagara, sai ya ce ku je ku yi ta istighfari. A zo a ce mishi garinmu ruwa ya ƙi sakkowa, ya ce ku je ku yi istighfari. Ina da matsalan aure, ban yi aure ba, je ku yi istighfari. Komi aka ce wa Hassan al-Basri sai ya ce je yi istighfari. Ana zaune, ana zaune, ranan kawai sai suka tambaye shi, a kin sa abin zai maka wani iri? Sai suka ce, a mu kan muna da tambaya, komi muka zo muka tambaye ka sai ka ce mu je mu yi istighfari. Sai ce eh, ku ce Allah ya ce ba, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Haka ne ko? Eh, fa qultu astaghfiru, ku nema, ku ce musu ku nema gafaran Ubangijinku. Ku nema gafar, in kuka nema gafaran Ubangijinku, Allah subhanahu wataala zai ba ku komai, ruwan sama ne, gonaki ne, ƴaƴa ne, wai komai Allah zai bayar. So ashe istighfari yana cikin ɗaya daga cikin abin da yake kwancin fushin Allah. Yana kwancin, yana kashe fushin Allah. Istighfari yana kashe fushin Allah. Idan yau zan gane halayya na, zan shiga ɗaki in yi wa Allah kuka, in ɗaga hannuna in roki Allah, in ta istighfari ina kuka wa Allah. Ki yi mu yi dukkan mu a Ramadana mu yi wa Allah kuka akan Boko Haram, kidnapping, bandits. Mu roki Allah ya shirya mana su. In masu shirya ne, Allah ya shirye su. Idan kuma ba mu shirya ba ne, mun san babu mai yi mana sai Ubangijin da ya isa, Allah ya dafa mana. Da mun yi, muna da matsaloli. Ƴaƴanmu matasa a nan kawai Sabon Ƙaura masu shaye-shaye sun fa girga. So nawa muka taɓa tunani dukkanmu nan mata mu yi wa kanmu nasiha? Mu ne iyayensu, mu muka yi naƙudansu muka haifa. Ƴaƴanmu ne, mu muka yi naƙudansu muka haifa, kuma muna buƙatar su zama mutanen kirki saboda su ne menene, su ne matasa. Ƙashin bayan al'umma su ne, kuma gashi nan sun koma shaye-shaye. Me ya kamata mu yi? Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yi istighfari, mu gyara halayyar mu. Iyaye ne mu mata masu wanda Allah yake karɓan addu'ansu, mu gaya wa Allah. Yaran ƴan sara suka suna nan, ƴan sara suka suna nan, ƴaƴanmu ne wanda muka haifa. Ba za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu musu addu'a ba, sai dai mu ta gulma. Kin ke ina kika tsira? Ɗanki yana rayuwa da ɗan sara suka a Sabon Ƙaura, ɗanki yana rayuwa da ɓarawo a Sabon Ƙaura, ɗanki yana rayuwa da mai shashi a Sabon Ƙaura, kuma ki koma kina gulma saboda ke ba uwar kirki ba ne. Wallahi da wanda suke musulmai da wanda ba musulmai ba, matuƙar suna rayuwa environment tare ne, kowa zai ja kowa. Haka ne? Haka ne? Kowa zai ja kowa. Ba rayuwa ba ta cewa a mu musulmai ne, a mu ba musulmai ba ne. Environment ne warrant, environment warrant.
Muna zama the same environment, dole mu taya kawunan mu da addu'a. Wani gudumawa kika bayar? Wallahi wata ba za ta yi azahar da la'asar ba akan lokaci, sai kin je kin ga da take sallah, abun tsoro. Sallanta abun tsoro. To ki gani, so what are we saying? So what are we saying? Ki zauna kawai wayanki babu wa'azin kowane malami guda ɗaya, sai dai Hausa fim an jera. Wannan kuɗin data ɗin ki sadaka da shi mana. Mun zo mun zauna yanzu, da wace ƙawarki kika ɗauka kika? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, as-sadaqatu tudfi'u al-hadiyatu kama yudfil ma'un nar. Sadaka yana yaye masifa kamar da ruwa yake kashe wuta. So nawa muka zauna muka ce to bari mu yi sadaka? So nawa? Kina tunanin kayan sallah da za yanzu ana yanzu, kin san ko sai an yi da gaskiya cikin wannan 15 din zuwa ƙarshe, ki samu kuma masu ibada kuma don Allah. Eh, sai da gaskiya ai. Ƴan matan mu yanzu ana tunanin wani fitted za a yi, hankali ya koma kan teloli. Hankali ya koma kan teloli, za a yi fitted. Eh, ana tunanin za a je dandalin soyayya a filin sarki. Ana tunanin ranan hawa. Kina tunanin ki ya koma wani kaya zaki sa, baki tunanin cewa a kwanaki 15 wataƙila a lokacin ne Allah zai yafe miki ba. Baki tunani ga goman ƙarshe na zuwa, a lokacin Allah yake budget, a daren Lailatul Qadr Allah yake budget. Baki wannan tunanin ba. Baki ji tunanin Allah ya yafe miki saki dace da wannan daren ba. Baki wannan tunanin. Tunani ya koma kan kaya. Wata a cikin wayannan kwanaki ne za a sake ta saboda ta fara calculating. Wallahi eh, ni abin da ya fi damuna shine ba ya fi damuna. Allah sa dai wannan hayakin, ka san dai wannan hayakin da na shasha a kicin, abin da zaka min yanzu shine ina gaya maka voil ake yayi shi zaka min. Miji fa masara yake kawa kike ci da kyar, amma kin fara tunanin voil. Haka ne, sai ki fara masa masifa, ki fara masa rashin kunya. Ke maimakon ki tunanin ki fita azumin lafiya, ki zauna lafiya, ki fita azumin lafiya, kin gagara. Mun gane wannan? Ki fita lafiya kin gagara. Mun gane wannan? Wannan istighfar da zaki lokacin suhur, misali yanzu a lokacin suhur, ai Allah ya ce wa bil ashari ko hum yastaghfirun. Haka ne ko? Wa bil ashari hum yastaghfirun. Da lokacin a lokacin ko lokacin suhur shine ake neman ake istighfari. Wannan lokacin suhur din lokaci ne na istighfari. Mun gane wannan? Ki yawaita istighfari a wannan lokacin. Ki yawaita istighfari, ki nema kusanci da Allah a wannan lokacin. Lokaci ne ba na surutu ba. He he he, wata za ta ɗauki waya, duk ƙawayenta a lokacin za su shiga gulma. Eh, gobe za mu je ina ne? Eh, gobe akwai CNC a kin sani. CNC. Kin san jiya da muka je kaza, sai a fara taɗin CNC da asuba. Ai ta taɗin CNC da asuba. Ai ta taɗin CNC da asuba. Mun gane wannan? Ki ta taɗin CNC da asuba. Ki ta taɗin CNC da asuba. Ka ce kar a yi surutu, ka zo ka dawo ka dame mu da surutu. Muna ganewa? Mun gane ko? To yanzu a lokacin ke kuma ki zauna ki wata loman tona bakinta ne fa za ta mutu. Wata loman tona bakinta ne, wata ta ki shingide ne ta kwanta ta mutu. Ma wata mata same ta tana ruɗe, tana ruɗe, ga abin ruɗen tana zaune, an taɓa ta ta tafi. Ruɗe take yi ta tafi. Ke kin san da naki zai yi ne? Mun gane wannan? Sa'annan ki yawaita kyauta, sadaka dan Allah. Mu yawaita kyauta da sadaka. Kin gane wannan? Mu yawaita kyauta da sadaka. Sannan kamar yadda na faɗa ne, za ki zo ki zauna ki duba cikin al'amuranki me ya kamata ki taimaki kanki. Mun gane? Now, akwai wani limamin wani masallaci a Yaman. Mun gane? Amir bin Muhammad sunan shi. Muna ganewa? Ya raba stages ɗin rayuwa a Ramadan, ya raba shi kashi-kashi. A Ramadan ya ce idan Ramadan ya zo a matsayin yana zuwa ne a matsayin babban bako. Haka ne ko? Idan babban bako zai zo gidanki, misali a ce gwamna zai zo gidanki, ai ranar gyara da wanke toilet da waye waye zaki ta yi. Ko baka ba ne? Zaki ta gyara, zaki ta wanke toilet, zaki waye waye waye. Ko saboda babban bako yar zai zo gidanki. Kin gane irin babban bako, ko sarkin garinku zai zo dai, ko kansilan unguwanku zai zo. Kin gane irin wannan bakon? Ko sar kina ta fama, to ya zan yi? Kafet ɗin nan ma zai ɗauke shi ne? Haka Ramadan yake in zai zo a matsayinsa na bako. Mun gane? Haka ma idan za mu je biki, kin gane, zaki je kina neman me zaki sa, kina ta yi, kina ta yi. Ko? To, a lokacin da Ramadan zai zo, kin saka ake yi ko? Wayannan su ne mumunai. Idan Ramadan zai zo, ki ga ana ta tarban Ramadan. 6 months at a time ana tarban Ramadan. Sannan watan nan zai zo ne, idan ya zo zai zo a matsayinsa na bako. Idan ya zo akwai abubuwan da ake masa.
Lokacin da zai zo, ana son mutum da da'a da ayyuka masu kyau da taƙawa da imani. Haka ake son mutum da shi. Yanzu ki binciki kanki, an kai 10 na tsakiya ko? Ana 10 na tsakiya, haka ne? Ana 10 na tsakiya ko? To a 10 na tsakiyar nan, da yadda kika tarbi Ramadan har yanzu haka yake? Ki tambaye kanki, yadda kika tarbi Ramadan a goman farko har yanzu haka yake? Ki je masallaci ki ga ya fara ramewa. Haka ne ko ba haka ba ne? Bai fara ramewa ba? To haka ne. Haka ne? Yawwa, bako ya fara zama jiki. Baki ɗauke shi da muhimmanci ba kuma. Haka muke yi ai. Idan bako ya zo gidanki, kika dan bashi abu kwanan, ce wannan yaushe za ta tafi ne? Kin san dai akwai matsala. Kin san akwai matsala. Yar uwar mijinki ta zo, baban mijinki ya zo, maman mijinki ta zo, sai wannan baban yaushe ya tafi ne? Zumunci ta zo, baki tunanin cewa baba ita ta haifi mijinki ba, baki wannan tunanin ba. Ke baki tunanin alfarman Ubangiji ba ne ya barki a wannan Ramadan. Da yawa suna nema su samu wannan ba samu ba. Wasu suna kwance asibiti, wallahi ga rai, amma ba su da lafiya, ba su man san da rayuwarsa yake ba. Ke kuma Allah ya baki opportunity, amma kina ce kai azumin nan yau da zafi. Yanzu azumi saura kwana nawa ne? Ana ce 15, kina ce 18, kina Allah Allah ya kare. Kina Allah Allah ya kare. Sannan zaki da da'a, zaki da da'a. Ya zaki duk process ɗin da ake bi na azumi, ki tabbatar da kin bi process ɗin. Sannan ki ayyuka masu kyau, ki bincike kanki, balil insani ala nafsihi basira, ki fi kowa sanin kanki, ki zauna ki bincike kanki, ki abin da ya dace. Sannan Ramadan dan kaman dan adam yake. Muna ganewa? Yana kamanceceniya ne da dan adam. Lokacin da za a haifi dan adam, ba ana murna ba? Haka ne ko? A haife shi, a'a, ana ta murna, ana ta murna ga sabon mutum an haife shi. Haka ma duk wani mumini yake farin ciki da zuwan Ramadan. Haka ma muminai sukan yi barka da farin cikin wa juna. Haka idan mutum ya rasu, ba ana jin bakin ciki ba? A yi ta kuka, a yi ta kuka. To haka muminai ya kamata su yi wa Ramadan. Haka muminai ya kamata su san mahimmancin wannan wata da albarkan da yake cikin wannan watan. Mun gane wannan? A cikin wata Ramadan, don albarkan shi kowa bai san sauran watannin musulunci ba, amma kowa san Ramadan. Is one month every Muslim ya san shi. Ko yaro ne ya san Ramadan, babba ne ya san Ramadan, wanda bai iya alifin ba ma, bai iya fatiha ba ma ya san Ramadan. Kowa saboda albarkar Ramadan. Kowa ta san Ramadan. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai wanda bata san Ramadan ba. Yanzu da za a tada a kulle mu a masallacin nan, a ce duk kowace sai ta ƙirga mana watannin musulunci 12 kafin ta fita. Kowa, mutane nawa ne za su ƙirga? Kun yadda akwai matsala? Kun yadda baki san watannin musulunci ba? Eh, amma saboda salary kin san January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Kin sani saboda salary. Ko ba ka ba ne? Idan baki sani saboda salary ba, idan baki sani saboda salary ba, kin sani saboda bashi. An yi salary kuwa? Eh, na March ko na April? A kin san March muke yanzu, na March ne za a yi. Na March, kin san zan je office kaza ina bin bashi, kin tuna March. Mun gane wannan? Kina tuna March. Sannan Ramadan ɗin da kika gani, kina ji, Ramadan ɗin da kika gani zai zamo ne, ko yadda kika san za a yi shaida, haka Ramadan zai shaida akan mu. Ramadan ɗin da muke ciki, haka Ramadan zai shaida akan mu. Haka Ramadan ɗin da zai shaida akan mu. Muna ganewa? Wallahi haka zai shaida akan mu. In ma kina labewa ɗaki kina cin abinci ne, ya rage naki. In ma ba don Allah kike ba, ya rage naki. Ko wannan ya kamata ki sani. Har na tsawon kwanaki wannan 29 ko 30. Kullum abin da zaki. Yanzu wata wasu ba suna nan ba, tana jira ne Ramadan ɗinta kawai da rana ne. Idan alfijir ya fito zuwa yamma ta gama, wata za ta je ta sha ƙwaya. Wata za ta sha, yake ina ganin na yi magana sai ki buɗe baki, a baki a duniyar nan ne ko? Eh, abubuwa na faruwa fa. Wallahi abubuwa abun tsoro yana faruwa yanzu. Mata nawa ne ake appointment da su da Ramadan a garin nan? Barin gaya muku, an taɓa wani case da Ramadan aka kama wata mata a hotel ta cewa mijinta za ta je wuri kaza, za ta kai wa iyayenta abinci, za ta kai wa iyayenta abinci. Yana ta can tana bacci, sai wayanta yayi irin ɗin na text ɗin nan, sai ya ɗauka ya buɗe. Yana buɗewa miji sai ga an yi appointment, "Na yi ta jiran ki, na yi ta jiran ki, baki zo ba." Shikenan miji ya gani, ya kira abokin shi, aminin shi, sai ce, "Kai, ka san wayan nan akwai ƙarya a ciki, wataƙila ba haka ba ne." Sai ce, "Ya zaka ce ba haka ba ne?" Sai ce, "To shikenan, gobe ka barta ka ce ta je ta kai abinci. Gobe ka barta ka ce ta je ta kai abincin, mu mu je hotel tunda ya rubuta sunan hotel, mu tsaya mu." Ya barta ta tafi. Suna zuwa, wallahi sai ga matan shi ta sauka da abinci da ta ce za ta kai wa iyaye, za ta kai ma wani a hotel.
A wurin aure ya mutu. So kar ki ji mamaki, mutane suna nan daban-daban. Muna ganewa? Sannan Ramadan zai kasance mai shaida ne a gare mu ya cewa mun aikata kyawawan aiki ko mun aikata mummuna. Ya kamata mu san wannan. Sannan gargaɗi ko mu yi wa kawunan mu hattara, mu nemi abin da ya dace a rayuwar mu, mu ci mu yi ko abin da ya kamata mu yi shine, idan da mazajen mu ne, me muka yi don mu samu albarka? Me muka yi don mu samu albarka? Idan da yaran mu ne, me muka yi? Ƴaƴan mu mata, shekara nawa muke koya musu azumi? Shekara nawa muke koya musu azumi, yaran mu mata? Eh, yanzu muna da yara wanda suke shekara 10, wallahi wata tana azumi ɗaya ne ko biyu. Eh, babu ne ko babu a Sabon Ƙaura ne? Yaran ku shekara 12 ba ku samu wanda suke azumi ba? Jiya babu shekara 12 ba su azumi? Eh, to bari in gaya muku abin da ba ku sani ba shine, kuna ji, akwai abin da ake, saboda nan mu ba mu saba ba ne, akwai abin da ake kira leptin theory. Leptin ɗin nan ko wani ƙwayan halitta ne wanda yake zama a wurin kitse a jikin mace. Duk inda ake cin daɗi, misali ake cin daɗi sosai, za ki samu shekara 8 ma yarinya za ta iya yin haila. Shekara 8 yara na haila. Yanzu dan Allah, idan yarki ta fara haila shekara 8, ya za ta yi ta yi azumi? Eh, baki koya mata ba. A shekara 6 bata iya kai azumi ɗaya ba ko biyu. A shekara 7 bata iya azumi ba. Shekara 8 in an shiga ga haila ya zo, ya kenan? Baki koya mata komai ba. Ba abin da kika koya mata. Ke abin da kika fi shahara a kai shine zama ki ta yi. To wannan amanan da Allah ya baki, ya zaki? Wannan amanan da Allah ya baki, Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yumarun." Allah yana cewa, ya ku wanda kuka yi imani. Kun sani Allah na magana dan ya san halittunsa. Akwai wanda suka yi imani, akwai wanda ba su yi imani ba. Ya ku wanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunanku da iyalanku daga wuta. Wannan wutan da ake magana fa, makamashinsa mutane da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Ashe wannan ranan rana ne abin tsoro. Ashe wannan ranan rana ne abin taka tsantsan. Ashe duk abin da kika yi za a kira ki ki shaida. Rana ne wanda yawma la tanfa'u malun wala banun illa ma atalla bi qalbin salim. Rana ne wanda dukiya da 'ya'ya ba za su amfani kowa ba sai wanda ya zo gaban Allah da salihin zuciya. To ke kin ɗebo karma karma kin zanno. Eh, kin zo kin cuce yaran kishiya, kin cuce yaran makota. A'a, yau wannan kin kama bakin shi kin dore mijinki, komai kika ce ba sai ya baki kuɗi. Kin kama miji kin ja tsafi, an sa shi a kwalba, an yi waye, duk kina zaune lafiya. Kuma kin fi kowa zuwa islamiyya. Kowa kin fi zuwa islamiyya a gaba gaba. Kowa kin fi zuwa islamiyya. Ki zo ki zauna ki waye. Tsakani da Allah mu gyara halayya fa. Wallahi mu gyara halayya. Ba wanda zai gaya miki yau duk abin da kike yi, idan ciwo ya dan kama ki, ciwo ya dan kama ki, sai ki ji kawai ki rikice. Ciwo na kama ki sai ki ji ki rikice. Akwai matsala. Haka ne ko baka ba ne? Akwai matsala. Ciwo na dan kama ki sai ki rikice. A lokacin kike tuna Allah, daga kin warke kin manta. Daga Allah ya taimake ki da ni'imar lafiya, to kin manta. Kin manta cewa Allah ne ya miki. Ko baka ba ne? Wallahi mu gyara amanan da Allah ya ba mu na mazajenmu, na ƴaƴanmu, na maƙotanmu, na danginmu. Mu ji tsoron Allah mu riƙe shi. Mu ji tsoron Allah mu riƙe shi. Dukkanmu nan masu laifi ne. Dukkanmu nan babu wacce ba ta laifi a cikinmu. Amma mafi alkhairin masu laifi su ne masu tuba zuwa ga Allah. Haka ne ko baka ba ne? Mu zamanto muna kashe fushin Allah, muna tuba zuwa ga Allah, muna kaskantar da kawunan mu zuwa ga Allah, muna neman mafita. Amma yau ban sani ba ko kuna jin haushi, ni ban sani ba. Haushi da nake nufi shine idan an waye gari komai sai a ce matan Hausawa, Hausa Fulanin nan. Eh, kuna jin haushi? Kuna jin haushi? Haba. Anya. Kuna jin haushi? Da gaske kuna jin haushi? Wallahi ba kwa jin haushi. Ku tambaye ni mana me yasa na ce, har da na ce wallahi ba kwa jin haushi. Kun san abin da yasa? Da muna jin haushi da mun gyara. Kun gane abin da nake nufi? Ai idan muna jin haushi da halayyar mu da mun gyara. Kin ga in kina neman surutu mara fasali, mu ne. Ƴaƴanmu su je makaranta su zauna su yi karatu, su ƙi yin karatu, mu ne.
Haka ne, duk abin da aka kawo na unguwa, ki duba wa'annan makota, haka za su je su zauna su wahala, ƴaƴansu su wahala. Ki ga mamansu tana sai da kosai, haka za su zauna wallahi su rufa kansu asiri. Ba za su ɗauki na makota ba, haka za su rufa kansu asiri su zauna. Amma ban da ƴaƴanmu, ke ƴanki ma wani makoci bai isa ya taɓa ɗan ƴarki ba ko ɗanki. Ke kishiyanki a gida ba ta isa ta taɓa ƴaƴanki ba, mijinki na aure bai isa ya taɓa ƴaƴanki ba. Sai ki fito ki ci mara za ku yi dambe, ni ƴaƴa ne aka tsana. Ba mun ce muna jin haushi ba, da haka muke ɓata ƴaƴan ba? Eh, to ina muke jin haushi? Da muna jin, shi yasa nace wallahi ba ma jin haushi. Da muna jin haushi, uwa ce za ta bi malamin islamiyya makaranta za ta yi dambe da shi. Me yasa ba za a nuna mana yatsa ba Hausa Fulani? Tarbiyya irin namun nan. Ke makota idan suka zo kina zaune, kina wucewa ya ga babba zai ce sannu mama, sannu baba. Ƴaƴanmu tana kasa da cingom. Mu ce muna jin haushi? Tarbiyya irin namun nan zai kai mu? Mu ce muna jin haushi? Tsakanin da Allah fi sabilillahi, yarinya ta ga kawunta ma zai zo bata gaishe shi ba a gidan, ke babanta ba wani ba ta gaishe shi, mahaifinta ba cikin gida ba ta gaishe shi, kuma kin ce yaya? Kuma ba mai taba ta. Kina kicin tana tuwo, su za a bar musu, za su tashi da asuba su nemo ruwa, su yi shara, su yi wanke-wanke, su dafa abincin su ajiye kafin su tafi makaranta. Namu in ta kama hadda to ta daina shara, an haramta mata shara da wanke-wanke. Ga haddan sintin an je auren goro mana ita. Ba ka ba ne ba? Su kuma yaran komi sun iya. Na yi nebo da wata ta fito kudu, na yi nebo da wata rana ta zo gari, NYSC ta zo, amma restaurant take da shi a NYSC. Haka za ta je ta yi service, ta zo ta yi restaurant, ta tura wa iyayenta kuɗi gida. Wallahi da ƙarfinta take ta zo ta yi. Ta ce min babanta tsoho ne. Ta ce babanta tsoho ne. Ke kwa ina? Yaran ma sun zama da mu wawaye. Kin ga yaran mu ba? Sai ki tana cewa mama an ba mu hadda, ya ce mu kawo peji 10. Tana kulle a ɗaki tana kallon Hausa film a waya. Tana kallon Hausa film a waya. Ta baki kina, ke kuma kina son ta haddace Qur'ani. Eh, ta haddace Qur'ani. Ba shara, ba wanke wanke, ba iya wanki, ba komi. Tsohuwa bayan ta mamanki yayi, kina ta fama, kina so ta haddace Qur'ani, tana miki dariya, tana kallon Izzar So. Eh, tana ta kallon Izzar So a ɗaki. Ba ka muke yi ba, mu ce muna jin haushi? Mu ce muna jin haushi? Yaranmu ba mu san su waye ƙawayensu ba, su waye suke bi ba mu sani ba. Da wa suke mu'amala ba mu sani ba. Bara ki yi ba. Ki zo yarinyanki da ita da yaranki sai ki tara su da kuke gulman babansu. Yara duk sun rena ubansu. Ku zo na wannan ɗabi'a ce mai kyau? Ɗabi'a ce mai kyau? Su za a dake su, ba abincin cin ma wala haka za a dake su babu abincin cin, amma suna zaune suna mutunta kansu. Tsakanin da Allah, ko yanzu mu duba, ko musulma ce, idan dai yare ne za ki ga ɗabi'anta daban. In dai yare ne sai ki ga ɗabi'anta daban. Haka ne ko baka ba ne? A auro miki yare kuma ki ce ta zo da magani. Maganin kenan, ta iya ladabi da biyayya, za ta iya bautan Ubangiji, za ta yi auren. Ke ku kin ce miji goma ba uba goma ba ne. Eh, namiji kanin ajali ya kashe ki ya kururuwan jana'izan ki. Ki ta Hausa iri iri, namiji tsantsin majina, namiji kaza, ki ta maganganu. Ki ta maganganu mara fasali. Yarinya ta je aure, an kai ta aure, magana ɗaya ta buɗe baki, ni uwata ba haka take ba, wala ba wanda ya ise mu. Tana magana ta gatsane tana haka haka. A tsakani da Allah fi sabilillahi. So da muna jin haushi, da mun daɗe da gyarawa. Kai barin gaya muku, banda wannan lokacin ba, kowa ya san Hausa Fulani da mutunci da kima da daraja wallahi. Banda wannan lokacin akwai manya a cikin kuwaye. Banda wannan lokacin kowa ya san an ce miki Hausa Fulani tana da kunya da kima da daraja. An koya mata ba za ta share ki a hanya ba. Haka ne, an koya mata ba za ta tsaya tana magana da maza barkatai a hanya ba, ta sani. Karfe 4 ba za ta fita aika a gidansu ba, ta sani. Kuma dokan yana nan, ba za ta fita ba. Gida ne babban gida, kowa na cikin gida, za ki ga tana ma wannan shara a wurin, za ta koyi shara, ta koyi wanke wanke. Ɗakin wancan amarya an kawo ta, ki ga su ne suke haɗa kansu su yi aiki. Komi ta iya. Babanta ta san cewa ga butan baba, idan aka wanke butan baba ba mai taɓawa. Sallayan baba, wurin zaman baba ma bai zama a wurin. Da wurin take koyan aure cewa ashe namiji babba ne ba a zama wurinsa. Haka za ta koya. Amma yanzu rashin kunyan ki rasa inda aka samu rashin kunyan. An rasa. Yarinya ne za ta je ta yi hira ta kawo miki kuɗi, uwa ki ce wallahi kina da goshi, nawa ya baki yau, ki karɓa ki soke. Ya danna sallama ya ce wai ya biya sadaki, bari mu je C&C to dan albarka ya kun dawo.
Tana dawa sai ki ce me aka an kawo suya, an kawo kaza. Yanzu je ɗakin aboki fa, kina zaune a dinga haha, sai an jima haila bai zo ba wata 2, ki damu mutane da ihu, ki ce a mata asiri. Waye mata? Waye mata? Ke ne kika mata asirin ko? Ba asirin uwa ba ne ta mata? Ba ke kika koya mata ba? Oh, ana zaune makota na nan, babu wanda zai ce yi ko bari, babu. Eh, ba a taba miki yara. To malami a makaranta ma na islamiyya ko boko bai taba miki yaya ba, sai makota. Ta ɗebo gulma ta kawo ki zauna kai. Ya yaran mu za su yi karko? Ta yaya? Ta yaya? Ana class yanzu, malami na tafsiri a nan. Kin ga yanzu za ki ga an taru haka ko kama haka ba, malami na tafsiri, sai ki ga tana leka, yau ma kayan shekaran jiya yasa. Allah, sai ki ji an tafa, aba ni na ɗauka ya canza ne, wallahi bai wani canza ba, kayan kenan gaya miki. Kuma idan kika lura da shi ranar Juma'a ma za ki gan shi a masallaci, wannan yake saba shi da wani kaya, kayan shi kenan guda ɗaya. Tafsirin fa ka zo fa, amma tana ta gulma, tana ta gulma. Ita kayan malam ne ya dame ta. Ke in ke matar kirki ne ma, ina kayan gida ruwanki da kayan malam? Yaushe ranki kayan malam? Yaushe kika kayan malam? To wannan dai shine darasin mu na yau. Dan girman Allah mu yi ƙoƙari mu saka lace dan daga cikin rayuwarmu, mu gyara halayyarmu, mu yawaita istighfari, mu yawaita sadaka, mu yawaita maganganu masu kyau akan yan uwanmu, mu kuma yawaita masu karatun Alkur'ani da yi wa juna nasiha mafi alkhairi. Koma gida, iyayenmu wanda muka musu laifi, ko mun musu ko ban musu ba, mu roƙe su gafara. Mazajenmu da muke aure, mu roƙe su gafara. Wallahi ba mu san lokacin da za mu gamu da Ubangijinmu ba, ba mu san lokacin da za a zare mana rai ba. Mu ji tsoron Allah cikin al'amuranmu. Muna ganewa? Wannan zai taimake mu ƙwarai da gaske mu rabu da duniya lafiya. Baƙo Ramadan ya fara mana ɗaga mana hannu yana tafiya. Abin da ya kamata ki kulla a cikin Ramadan, ki yi ƙoƙari ki kulla. Ki gyara alaƙanki da ubangijinki, it is very important. Ki gyara alaƙanki da Ubangiji yana da muhimmanci. Ki gyara alaƙanki da Ubangiji yana da matuƙar muhimmanci. Ubangijin da ya halicce ki, ya raya ki, ya sanya ki a cikin musulmai, ya baki ci, ya baki sha, ya baki sira, ya baki lafiya. Ki sani ce ubangijin da ya isa ne a bisa dukkan komai da kowa. Allah ya isar mana. Mun gane? Mu rufa kan asiri. Wannan shine darasin mu na yau. Fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.